Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Har yanzu muna cikin littafin Zaɓiyar Raina, wanda yake mallaki ne ga Sis Naja, yanzu ko za mu ci gaba. Kaɗan ta ɗan kurɓi ɗin, ta ce ta ƙoshi. Zama mom ta yi ta ce, "A'a Zi, ki ƙara sha kafin Malam Haladu ya ƙaraso." Haka ta buɗe baki mom ta ƙara bata tea ɗin, ta ɗan sha, ba laifi, cikinta ya ɗan ɗauka, sannan mom ta bata drug ta ce ta sha. Daidai lokacin Malam Haladu ya kira mom ya ce gashi ya iso, nan ta yi masa kwatancen inda zai zo ya same su. Ko da ya iso, shi ya zo ya kwasar musu kayan su, inda mom ta kama Zi suka fita suka nufi mota. Tana shigar da ita baya, Zi ta maida idanunta ta rufe. Tana jin wata irin nadama kan abin da ta aikata. Tunowa ta yi da wahalar da ta sha hannun Khalil tsawon wata 4, nan hawaye suka fara zubowa daga idanunta. Mom zuba wa ɗiyarta ta ido ta yi cike da jin tausayinta, don ta san tabbas ɗiyarta ta ga rayuwa, don yanayinta kawai zaka kalla ka gane tana cikin matsanancin tashin hankali. Ba ta dai yi mata magana ba har suka isa gida. Tun kan su isa ta tura ma Anwar message ta ce an yi discharging ɗinsu, don kar ya je ya ga basa nan. Yana tsaye da motar mom ce ta fito, sannan ta zagaya ta kama Zai, ita ma ta fito. Dad da yake zaune yana kallon news, jin tsayuwar mota ya sa ya tashi ya leƙa ta window. A hankali suke tafiya, mom tana riƙe da ita. Zibin gidan take da kallo, fuskar ta ɗauke da murmushi, inda hawaye suka fara mata ambaliya daga idanunta. Yau ga ta a gidansu kama a mafarki. Kallon mom ta yi ta murmushi, ita ma mom ɗin kamar ta san abin da take tunani kenan, ita ma murmushin ta yi, sannan ta wuce gaba, Zai ta ja ta tsaya. Mom cike da mamaki ta ce, "Lafiya? Ki shigo mana." Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a mom, na tuna da maganar Dad, ya ce kar in sake in tako mishi gida. Don haka ba zan iya shiga ba in dai har ba shi ya bani izini ba." Riƙo hannunta mom ta yi ta ce, "A'a Zi, ki daina cewa haka, ki shigo kawai, na san Dad ɗinki ya haƙura." Kamar daga sama suka ji muryar Dad ya ce, "Me kika zo yi min a gida? Ko akwai abin da kika mance ne baki ɗauka ba?" Tsoro ne ya kama Zainab, nan ta diriri ce. Tsawa ya sake buga mata ya ce, "Ba da ke nake magana ba?" Da barbar cewa ta yi ta ce, "Ba komai, Dad." Hanya ya nuna mata ya ce, "Maza maza ki fita ki bar min gidana tun kafin raina ya ɓaci." Mom ce ta ce, "Haba Alhaji, menene haka kake? Ka duba fa ka ga yadda diyar taka ta koma, kuma ba lafiya gare ta ba, amma kake cewa ta fita. Ina take da shi wanda ya fi nan?" Buɗan bakin shi sai cewa ya ta mutu mana, ni ina ruwana, ba ita ta zaɓe shi ba. Zai dukewa ta yi ƙasa tana kuka ta ce, "Dan Allah Dad, ka yafe min, tabbas na san na aikata babban kuskure na ƙin bin umarninku. Sai dai ba da Kebi suka ɗaura min aure ba, da Khalil suka ɗaura min aure, wallahi ba zan iya rayuwa da shi ba." Cikin rashin damuwa ya ce, "Wannan ai matsalar ki ce, ni dai wanda kika kawo shi na baki, don haka tashi ki koma ɗakin mijinki, ko kin manta gargaɗin da na yi miki ne?" Mom kallon shi ta yi ta ce, "Amma Alhaji, ai ya kamata." Tsawa ya daka mata ya ce, "Babu ruwanki a cikin wannan maganar, idan baki ba a sannu ba zan baki mamaki Amina. Dole ne Zainab ta bar min gidana a yanzun nan, ba zan iya zama da ita ba. Aure duka duka wata 4 ta nemi ta ce za ta warware shi, to ba da ni za a yi wannan abun kunya ba." "To ai Alhaji, baka tsaya ka saurare ta bakinta ba, tunda ai ce maka tai ba da wanda ta zaba dan aka ɗaura mata aure ba. Ko ma menene, na ce dai ta bar min gidana." Tsawa ya daka matsi ya ce, "Ko baki ji abin da na ce ba ne ko? Sai na sassaɓa miki kamanni tukunna." Cikin sauri ta zara hannunta daga na mom, ta miƙe, jikinta yana rawa, hawaye suna fita daga idanunta, ta juya. Mom har ta buɗe baki za ta yi magana, Dad ya ce, "Kar ki kuskura ki ce wani abu a wajen nan." Kan dole ta yi shiru, nan ita ma ta fara hawaye. Tafiya take a hankali kamar wadda kwai ya fashe mata a ciki, abin duniya duk ya bi ya tariye mata yawa. Har ta kusa isa gate za ta fita, sai ga motar Anwar ta turo kai. Ta ja ta tsaya. Kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai, cikin ransa ya ce, "Daman na san sai an samu matsala wajen Dad." Parking ɗin motar sa yayi ya fito, fuskar sa ɗaure ce, "Ke kuma ina zaki je?" Cikin kuka ta ce, "Anwar, tafiya zan yi, Dad ya ce in bar masa gidansa." Taɓa baki yayi sannan ya ce, "Mu je ciki." Girgiza kai ta ce, "Aya Anwar, ka bar ni kawai in tafi, a yanzu na san duk kun tsane ni, ba kwa ƙaunar gani na." Tsawa ya daka mata ya ce, "Na ce miki ki wuce ciki ko?" Da barbar cewa ta yi nan tafi bayansa, waya ya sa ya kira mami ya ce ta zo gidan Dad yanzu akwai magana. Sannan ya wuce. Suna isa wajen ƙofar da za ta sada su da falo ta ja ta tsaya, inda shi kuma ya buɗe ya shiga. Lokacin mom tana tsaye tana kuka, Dad kuma yana ta balbala mata faɗa, ganin Anwar ya sa ya shiru tare da ƙara ɗaure fuska.
Jikin Anwar ya sanyi sosai, nan ya duka ya gaishe su. Dad ne kawai ya iya amsa masa ciki ciki, sannan ya ce, "Me yake tafa da kai kai kuma?" Murmushi tare da ɗago kai ya kalli Dad ya ce, "Don Allah Dad, ka yi haƙuri, ka ban dama. Magana ce mai mahimmanci nake tafa da ita, kuma na san za ka duba ta. In dai maganar da ta shafi Zainab ce, to ka riƙe abin ka, bana son ji. Ni dai na ce ta bar min gidana, kuma ba za ta zauna min a gida ba." Haɗe hannuwansa ya yi waje guda alamar roƙo ce, "Don Allah Daddy, ka ba da dama in zayyano muku komai akan auren Zainab da Khalil." Au dama sunan mijin nata Khalil ne ba Kabir ba? Eh Dad, ai ba da Kabir aka ɗaura mata aure ba. Ita Kebi ta kawo a matsayin wanda za ta aura, amma ku kuma sai kuka aura mata Khalil. Khalil kuma Anwar? Eh Daddy, sai yasa nake son ku bani dama in zayyane muku komai. Daddy kallon Mom yayi ya ce, "Anya kuwa haka ne?" Mom zama ta yi tana share hawaye fuskarta. Ta ce, "To ai Alhaji, sai ka saurara tukunna za ka ji daidai." Alhaji Muhammad zama yayi, nan Anwar ya miƙe ya fito, ya ga Zita takure waje guda tana kuka. Ya ce, "Ke kuma sai ki shigo a yi magana a gabanki." Bata musa ba, ta taka a hankali ta shiga, tana kallon Dad ya wurga mata wata uwar harara. Ba shiri ta zauna bakin ƙofa daidai lokacin Mami ta shigo. Ganin su zaune cirko cirko yasa ta ce, "Lafiya na gan ku haka?" Alhaji cewa ya Jidda, samu waje ki zauna in ji abin da za su faɗa. Dan yarinyar nan ta yi sauri ta bar min gida, dan bana ƙaunar sake ganin ta. Waje Mami ta samu ta zauna, sannan Dad ya ce, "Ina sauraron ka, Anwar." Anwar dukar da kanshi ya yi ƙasa ya ce, "Dad, kamar yadda kuka sani kai da Mami, Khalil abokina ne sosai, banda aboki bayan shi tun kafin mu je Indiya muke tare da shi, saboda abotanmu ya sa muka je karatu tare har muka karanci course ɗaya. Lokacin da muka fara karatu daga farko babu ruwanmu da wata soyayya, don ni daman a lokacin na riga da ina da wadda nake so a cikin zuciyata. To sai shi Khalil daga baya ya fara soyayya da wata Maryam, yana son ta sosai, inda ita Maryam ɗin ta nuna tana son shi, sai dai a cikin ranta ba haka bane ba, kuma Maryam ba mutuniyar kirki ba ce. Nan ya kwashe komai kamar yadda Khalil ya ba Zai labari ya faɗa musu, har da dalilin da ya sanadiyar da iyayen Khalil suka hana Khalil ɗin auren Maryam ɗin duk ya faɗa musu, da yadda Khalil ya turo Kebi ya fara soyayya ƙarya da Zainab, har yadda aka yi aka ɗaura auren Zainab da Khalil, da abin da ya faru tsakanin shi da Biba, har ya kai zuwan da ya gidan ya samu Zai a cikin wani hali, babu abin da ya ɓoye musu sai da ya zayyano. Mom tun da ya fara magana babu abin da take yi banda kuka. Mami ko jigum ta yi tana sauraron ikon Allah, don bata taɓa tunanin Khalil zai iya yin haka ba. Dad ko jinjina kai yayi yana murmushi, Anwar juyawa ya kalli Zainab ya ce, "Ko ba haka bane ba?" Cikin kuka ta ce, "Tabbas abin da ka faɗa haka ne a Anwar, tun ranar da aka kai ni na fara samun matsala, ina tunanin Kebi ne na aura. Nan ta kwashe tun daga ranar da aka kai ta gidan ta kwana ita kaɗai har washe gari zuwan Kebi da Sadiya, duk bata ɓoye musu komai ba, ta rayuwar da ta yi a gidan Khalil da har dukan da ta sha duk sai da ta zayyano. Ko da labarin da ya bata iri ɗaya ne da Anwar, amma hakan bai hana ta faɗa musu yadda ya mayar mata ba. Mami sallallami ta shiga yi, Mom ko kuka kawai take yi cike da tausayin yarta. Anwar ido ya zuba wa Zee yana jin wani iri a ransa akan abin da Khalil ya dinga yi mata. Dan ne ya ce, "Kin gani ko Zainab? Kin ga abin da kika jawa kanki, wulakanci da tozarci, maganin mai taurin kai kenan ai. Yanzu sai ki tashi ki koma gidan mijinki a haka, dan baki da masauki a cikin gidana, kin ji na gaya miki." Fashewa ce da sabon kuka ta ce, "Dan Allah da ka taimaka mu, wallahi ba zan iya zama da shi, idan na koma kashe ni zai yi. Wallahi Dad, ba na son Khalil, ba na iya zama da shi, ba zan iya ci gaba da zama da shi ba." Daga fuska Daddy ya ce, "Zancen banza zancen hobi, sai yanzu kika san da haka? Lokacin da kike rufe ido kika ce sai shi ɗin, ba haka muka ɗauka muka baki shi ba, sai yanzu zaki zo ki zo min da wata magana banza. To ni ma baki isa ki canza min ra'ayi ba, ba zan zauna da ke ba. Ai dama haka abin yake, duk tsuntsun da ya ja ruwa to shi ruwa kan doka, kin ji na gaya miki." Rarrabuwa ta yi ta isa wajen kafar da cikin kuka ta ce, "Wallahi Dad, na tuba, ka taimaka ka yafe min. Wallahi ba zan ƙare maka taurin kai ba. Wallahi Dad, shi kansa Kebi ba son sa nake ba, tausayi ne sila faruwar komai, babu son shi a cikin raina kamar da shi ma baya sona." Gabaki ɗayansu sai da suka tausaya mata, amma banda Dad da ya nace sai ta koma inda ta fito. Anwar ma matsuwa ya kusa da shi.
Cikin kwantar da murya ya ce, "Please Daddy, ka yi haƙuri, ka taimaka ka batta, tunda ba kebi ɗin ba ne ba. Kuma abin duk shiri ne, Khalil ne duk ya shirya komai. Don Allah ka bani dama wajen ƙwato wa Zainab ‘'yancinta, saboda sun tozarta ta, sun ci mutuncinta, sun yi amfani da damar su suka yi wasa da zuciyarta, alhalin hakan bai dace ba." Wani irin kallo da ya mashi ya ce, "Kana nufin kashe mata aure za ka yi? To idan ta zauna gidan me za ta tsinana maku? Zaman zawarci za ta yi min a cikin gida kenan?" Girgiza kai ya ce, "Ba haka bane da ka duba ka ga yadda ta koma, ta ci wahala a hannun Khalil, ya maida ta kamar baiwarsa. Ka duba ka ga wai Zee ɗinka ce ‘'yar gata fa Daddy. Zee ɗinka ce wadda ka nuna wa gata, ka nuna mata so, aka wulaƙanta ta akan abin da bai kai ya kawo ba. Don Allah Dad, ka bani dama. Duk yadda muke da Khalil, ban taɓa tunanin ko bayan raina zai mun haka ba. Na ɗauka Khalil mai ƙaunata ne har cikin raina, yadda na riƙe shi amini a wajena, sai dai kash, ashe shi a tasa zuciyar ba haka bane ba. Fuska biyu ya kasance da ita a gare ni." Shiru da ya yi tare da janye kanshi gefe guda, yana nazari akan maganar da Anwar ya gama zayyanowa a yanzu. Ganin haka ya sa Mom ta sauko ta tsuguna ita ma gaban shi cikin kuka ta ce, "Don Allah Alhaji, ka duba halin da yarinyar nan take ciki, don Allah ka barta ta zauna tare da mu, kar ta koma ga azzalumin da ya cutar da rayuwarta." Juyawa da ya cikin fushi ya ce, "Ke da kanki kike so in yi silar kashe auren 'yata? Ashe ke ma ban sani ba baki da hankali kamar Anwar? Ni dai ban goyi bayan hakan ba." Mami ma cikin sauri ta sauko ƙasa tare da fashewa da kuka ta ce, "Yaya, tunda nake da kai ban taɓa neman abu na rasa ba. Ban san menene maraici ba, kai ne uwa da uba a gare ni, kuma kai ne gatana. Ban rasa komai ba, don Allah don Annabi ina roƙonka alfarma ta ƙarshe a rayuwata." Ɗaga mata hannu ya ba tare da ya juyo ba ya ce, "Jidda, kar ki sa ni in yi abin da ba zan iya ba. Ki faɗi wani abin, amma ban da abin da ya shafi Zainab." Zai da rikicewa ta yi nan ta ci gaba da kuka tare da riƙe kafar Dad ta ce, "Please Daddy, na roƙe ka, ka taimaka mu, wallahi ƙaddara ce kawai ta sa na ƙi muku biyayya. Na biye wa son zuciyata, na tabbata alhakin ku ne yake bibiyata." Murmushi Daddy ya ce, "Na gode da kika fahimci hakan, dama wa ya ce miki ana ja da maganar iyaye, ko an faɗa miki iyaye abun wasa ne?" Girgiza kai ta cikin kuka ta ce, "A Dad, wallahi tsautsayi ne da ruɗin zuciya, don Allah ka yafe mini, don Allah Daddy." Tsawa ya buga mata ya ce, "Zancen banza zancen hobi, sai yanzu kika san da tsautsayi, to ni ban san wannan ba, don haka dole ki koma gidan mijinki, kin ji na gaya miki." Ƙara matsowa Anwar ya cike da tashin hankali ya ce, "Don Allah Daddy, ka taimaka ka barta ta zauna a nan. Wannan auren bai da amfani a gare ta, don ba don komai ya aure ta ba sai dai ɗaukar fansa. Don Allah ka duba magana ta, ka yi min alfarma in ƙwato mata haƙƙinta, ko da a ce wannan ita ce alfarmar da za ka yi min a rayuwata ta ƙarshe, ina so ta kasance ta ƙarshe, ni ma na yarda da haka." Juya da ya kalle shi cike da mamaki, har ya buɗe baki zai magana, Mom ta ce, "In ma haka ne Alhaji, zan so hakan ta kasance min alfarma ta ƙarshe ni ma da za ka yi min a rayuwata." Mami ma kuka take yi ta ce, "Don Allah yaya, ka taimaka, ka duba, ni ma zan so wannan ya kasance alfarmar da zan nema a gare ka ta ƙarshe, don Allah kar ka bar Zainab ta koma gidan Khalil." Kallon su yake yi ɗaya bayan ɗaya, gabaki ɗayansu sun tsugunna a gabansa, sai can ya ce, "Na ji maganar ku, amma duk abin da ya biyo baya ba ruwana a ciki, don na zare hannuna daga cikin al'amuranta. Sannan ni ma ina da sharuɗa guda biyu, kuma dole a bi su idan ana son a zauna lafiya." Ido suka zuba mishi ga baki ɗayansu don jin abin da zai yanke a kanta. Dad ci gaba da cewa sharaɗi na farko shine Anwar, idan har mijinta bai amince ya sake ta ba, to dole ta koma ɗakin mijinta. Sannan ba zan taɓa sa baki akan sai ya sake ta ba, don babu ruwana a ciki. Maganar in dai shi ya amince ya sake ta, to ba matsala, na yadda zan zauna da ita. Sannan sharaɗi na biyu, shiru yayi bai ce komai ba, sai can ya ce, "Shikenan dai, wannan tsakanina da ita ne." Nuna zai yi da yatsa ya ce, "Ke kuma za mu haɗu da ki." Yana faɗin haka ya tashi ya fice abin tsaronsa a matuƙar face. Zai haɗe kai da gwiwa ta yi tana mai ci gaba da kuka kamar ba za ta daina ba, inda Mom da Mami suka matso suna lallashinta. Anwar ko inda take bai ƙara kallo ba, ya tashi ya fice ya bi bayan Dad. Mami ce ta ce, "Zai ki tashi mu je ki kwanta ki huta, kin ga ba isasshiyar lafiya gare ki ba." Bata musa ba ta miƙe nan, Mami ta riƙe hannunta suka shiga ɗakinta da ita. A saman gado ta kwantar da ita, nan Zainab ta mai da idanunta ta rufe, tana jin wani irin daɗi a ranta, yau ga ta a gidansu da ta rabu da shi kusan watanni 4.
Yau ga ta a saman gadonta, muryar Mami ce ta ji ta ce, "Zainab, ki rage sa tunani a ranki, kin ga damuwa za ta iya kwantar da ki. Don Allah ki kwantar da hankalinki tunda kin san halin da kike ciki, ba sai na ƙara tunani ki ba." Dan guntun murmushi ta yi tare da buɗe baki a hankali ta ce, "Na gode sosai, Mami." Ita ma Hajiya Jidda murmushi ta yi sannan ta ce, "Kar ki damu, Zainab." Gyara kwanciya ta yi nan ta hau yin baccin da ta daɗe ba ta yi kamar sa ba. Anwar yana fita da gidan su Khalil ya wuce, amma still a gargama yake, alamun baya nan, don haka ya wuce gidan iyayen Khalil. Yana zuwa bai shiga ba, ya tura wani ƙaninsa ya ce ya je ya kira masa shi. Ƙanin yana zuwa bai daɗe ba ya dawo ya ce baya nan. Anwar bai ji daɗin rashin samunsa ba a karo na biyu. Duba agogon da ke manna a tsintsiyar hannunsa ya yi, ganin lokaci duka duka ƙarfe 12, ya sa ya shiga motarsa ya figa ya nufi can wajen aikinsu. Yana isa direct office ɗin Khalil ya wuce. Khalil da yake zaune ya buga uban takumi, ga baki ɗaya abin duniya ya ishe shi akan Zida Anwar. Tunani ya shiga yadda zai samu mafita, don shi kwata-kwata bai yi shirin rabuwa da ita ba. Bankaɗo ƙofar da aka yi ne da ƙarfi ya sa ya ɗago kai da sauri ya kalli Anwar. Cikin sauri ya miƙe tsaye ce, "Lafiya Anwar, me ya kawo ka ofis ɗina?" Fuska Anwar a ɗaure ya shigo, bai ba shi amsa ba, nan ya je nan ya ja kujera ya zauna. Har lokacin yana kallon Khalil, sai can ya ce, "Khalil, na ji komai da ka yi maƙanwata kuma na gode, sai dai ina so ka sani ba ni ka cuta ba, kanka ka cuta. Sannan ka ci amanar abotar da kike tsakanina da kai. Na san ka yi hakan ne don ka ɓata ni. To sai dai ina so ka sani ba komai bane mutum yake yi ya samu nasara ba a rayuwa, kamar yadda ba komai bane kake nema kuma kake samu. Ni na san kaddara kuma na haƙura da Zainab." Miƙewa ya tsaye sannan ce, "Sai dai ina so ka sani dole ne kai ma ka rabu da ita, don haka ka rubuta min takardar sakinta yanzu tunda ta ce ba ta son ka." Tunda ya fara magana idanu ya zuba mashi har ya kai aya, sannan ya ce, "Anwar, baka isa ka sa ni in yi abin da ban sa kaina ba. Don haka ba zan rabu da Zainab ba, kuma dole ka maido min matata kamar yadda ka ɗauke ta, tun da ni na aure ta, kuma babu wanda ya isa ya sa ni dole in sake ta. Shin wai me kake takama da shi ne? Kar ka mance ba fa kai kaɗai bane abokina, kuma ko babu kai zan iya gudanar da komai nawa. Ban damu da abotar da ke tsakanina da kai ba, tun da kai ma baka duba wannan baka ci amanata." Tura tebul ɗin da yake gaban Khalil Anwar ya yi cikin ɓacin rai ya cakumo shi tare da shaƙe masa wuya. Ya ce, "Khalil, baka isa ba, dole ne ka rabu da Zainab don kwata-kwata bata dace da kai ba." Fuskewa Khalil ya ce, "Dalla malam ka sake ni." "To kar ta dace da ni ɗin mana. Wallahi ba zan sake ta ba. Sannan ina gargaɗin ka ka yi saurin maido min da matata tun da akwai aure na a kanta." Wani irin kallo Anwar ya yi mishi a wulakance, har ya buɗe baki zai yi magana sai gashi an turo ƙofar, ga baki ɗayansu suka waiga, ganin Barista Muhammad da ya sa dukkansu suka nutsu. Nan Anwar ya ɗago a hankali ya ce, "Ka saurare ni, ni kuma zan nuna maka ni na isa in sa ka rabu da Zainab. Zan nuna maka kai ba komai bane ba, ta yanda sai na ja ka a ƙasa kamar yanda ka ja ta." Murmushi Khalil ya ce, "Zan ga ta yadda za ka iya da ni ɗin, don duk abin da kake takama da shi ni ma ina takama da shi, Anwar." Shi ma murmushi ya yi tare da jinjina kai sannan ya ce, "Eh, na san da haka, sai dai ina so ka sani gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta, don haka sai ka ji ni." Yana faɗin haka bai jira abin da zai ce ba ya wuce, ko inda Barista Muhammad yake bai kalla ba ya fice a ofis ɗin. Yana fita Khalil ya koma ya zauna tare da dafe kanshi. Isuwar Barista Muhammad ne ya sa ya ɗago ya kalle shi tare da nuna mashi kujera alamar ya zauna. Anwar ko ofis ɗin shi ko ofis ɗinsa bai leƙa ba ya fito cikin ɓacin rai, yana shirin shiga motarsa ya ji ana kiransa daga baya. Ba tare da ya juya bai tsaya har mai kiran ya iso inda yake. Ganin Barista Muktar ne ya sa ya ɗan yi murmushi, nan ya miƙa masa hannu suka gaisa. Wasu files ne da suke hannunsa ya miƙa masa ya ce, "Ga wannan, tun jiya oga ya bani in baka. Sai dai ina ta zuwa ofishinka bana samun ka." Karɓa ya kawai ya wurga cikin gilas ɗin motarsa sannan ya buɗe ya shige, nan ya tada motar ya kama gaban shi cikin tsananin ƙuna rai da tarin baƙin cikin abin da Khalil ya ƙunsa masa. Masu raro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.